Manyan ƙasashen Larabawa biyu da suka ɗauki tsawon lokaci suna gaba da junansu sun shirya a shekaran jiya. Waɗannan ƙasashe dai ba wasu ba ne illa ƙasar Masar da Turkiyya. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kai ziyara birnin Cairo a shekaran jiya. Ziyararsa ta farko tun bayan shekaru 10. Ziyarar da ya ta ƙarshe ita ce wadda ya a shekarar 2012. To masu kallo na duk a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa magudi da tauye haƙin da aka yi a zaɓen ƙasar Pakistan alamu sun nuna cewa akwai hannun ƙasar Amurka a ciki. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanar da cewa ƙasarsa ta Rasha na gab da samar da maganin cutar kansa. Zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su yi maganin manyan 'yan kasuwan da ke ɓoye hatsi a cikin gida. Domin hakan yana matuƙar taka rawa wajen jefa ƙasar cikin tsadar rayuwa. Da wani zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasar Masar da Turkiyya sun kasance suna gaba da junansu tun daga shekarar 2013. Shekaran jiya kuma sun shirya tsakaninsu. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya karɓi bakuncin shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da matarsa. Bayan tarba ta girmamawa, gaisuwa da junansu, sai kuma suka ɗunguma zuwa fadar shugaban ƙasar Masar, daga nan kuma sai taron manema labarai.
Yüksek düzeyli
Mun ƙara haɓaka 'yan uwantakanmu zuwa matakin shugaba da shugaba. Yunƙurin da ake na korar mutanen Gaza daga yankin su ba abin yarda ba ne a gare mu. Yunƙurin da ake na rage yawan mutanen Gaza ba abin da za mu lamunta ba ne. A cikin irin wannan lokaci, a shirye muke da mai aiki da ƙasar Masar wazirin Gaza domin su murmure da kuma sake gina su. Sannan kuma mu yi tunani akan rikicin ƙasar Libya, Sudan da Somaliya. Za mu bayar da cikakkiyar gudunmawa ga zaman lafiya, zaman tare da kuma mutuncin yankinmu.
Toprak bütünlüğüne ve huzuruna desteğimiz tamdır.
ولقد توافقت وفخامة الرئيس أردوغان.
Na amince da shugaba Erdogan lokacin da muka tattauna kan batun neman tsagaita wuta cikin gaggawa a zirin Gaza da kuma buƙatar samun kwanciyar hankali a yammacin kogin Jordan domin samun damar ci gaba da batun zaman lafiya wanda zai kai mu ga samun 'yancin ƙasar Falastinu tare da Jerusalem a matsayin babban birnin ta.
وعاصمة.
Alamu dai sun nuna cewa tattaunawa tasu ta fi mai da hankali ne akan rikicin Isra'ila da ƙungiyar Falastinawan Gaza, kuma shine sanadin da ya ƙara haɗa ƙasashen biyu ƙarƙashin rumfa guda tun bayan raba jiha da suka yi. Amma tambayar anan ita ce, menene silar gabar tasu? A shekarar 2013 dai Muhammad Morsi shine shugaban ƙasar Masar, kuma ƙasar Turkiyya na kallon shi a matsayin ɗan uwa aboki. Ana cikin haka sai sojojin ƙasar Masar suka yi masa juyin mulki, kuma shugaban ƙasar na yanzu Abdul Fattah al-Sisi shine jagoranci wannan juyin mulki. Inda ƙasar Masar ta yitar da juyin mulkin sannan kuma ta yi Allah wadare da mulkin Abdul Fattah al-Sisi. Bugu da ƙari, gaba ta su ta ƙara samun asali ta wani ɓangaren nan daban, wanda shine yaƙin basasar da ake gwabza a ƙasar Libya. Masar da Turkiyya kowannensu na goyon bayan ɓangare ɗaya daga cikin su. Na tsawon shekaru 10 kenan ana gwabza wannan rikici a Libya. A yanzu kuma Erdogan ya ce sun zanta da Al-Sisi kan batun rikicin Libya. Sun ce za su yi aiki tare domin ganin bayan wannan rikici na ƙasar Libya. Kuma hakan zai matuƙar taimaka musu domin sun kasance abokan kasuwanci sosai. Ƙasar Masar ta kasance babbar abokiyar kasuwanci a ƙasar Turkiyya a nahiyar Afirka. Duk da irin rikicin da ke tsakaninsu, darajar kasuwancin da suka yi a tsakaninsu ya kai dala Amurka biliyan 1. A shekaran jiya sun ce za su ƙara haɓaka darajar kasuwancin nasu zuwa dala Amurka biliyan 15. Erdogan ya ce zai ƙara yawan hannayen jarin ƙasar Turkiyya a ƙasar Masar, kuma hakan zai matuƙar tallafawa tattalin arzikin ƙasashen biyu. Maganar tsaro kuma, a farkon wannan watan ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya ya yi magana kan cinikin da suke yi da ƙasar Masar akan wasu jirage marasa matuƙa wanda ake kira da drones na yaƙi kenan. Na kuma ya ce daidaita ta suna da matuƙar muhimmanci domin hakan zai sa cinikin nasu ya faɗa. Waɗannan jirage dai marasa matuƙa na ƙasar Turkiyya suna da matuƙar farin jini, kusan ƙasashe 30 ne suka siya a hannunsu. Akwai yiwuwar ƙasar Masar ma ta bi ayari. Sannan kuma wannan shiri da suka yi za a iya cewa saboda irin barazanar da yaƙin Isra'ila ƙungiyar Palestinian Gaza ke musu ne. Ita ƙasar Masar na tsoron cewa kada a yi mata dole wajen karɓar 'yan gudun hijira domin hakan zai taɓa tattalin arzikinsu. Shi kuma Erdogan yana so ya ci gaba da kasancewa a matsayinsa na zakaran musulunci a gabas ta tsakiya. Don haka zamansa inuwa ɗaya babbar riba ce a gare su. Alamu sun nuna cewa akwai hannun ƙasar Amurka a zaɓen ƙasar Pakistan. Da fari dai baran ga muku yadda zaɓen ya gudana. Bugun farko suka datse damar shiga yanar gizo. Manyan sanannun shugabannin ƙasar an jefa su gidan kurkuku inda ake zargin su da laifuka kusan 200. Sannan kuma ana zargin jam'iyyar da ke kan mulki da yin maguɗi. An jibge dubunnan sojoji a gurin zaɓe. An tilastawa 'yan ƙasa wajen zaɓen jam'iyyar da ba su suke so ba.
Sannan kuma ƙidayar sakamako ya ɗauki kusan kwanaki 2. To ta yaya za a kira wannan da zaɓe? Duk da cewa na ƙasa ta Najeriya ya fi abin dariya. Na ƙasa ta ne mutanen ƙasa za su fito kwansu da ƙwarƙwatar su ƙarƙashin rana su je su yi dangwale. Sannan kuma a bayyana wanda ya ci, daga baya a koma kotu ta yanke hukunci. Amma dai wannan zaɓe na Pakistan ba za a taɓa kiran shi da zaɓe ba. Kuma da a ce a wata ƙasar ce aka gudanar da irin wannan zaɓe, ƙasar Amurka ba za ta goyi bayan su ba. Amma da yake abin ya faɗo kan ƙasar Pakistan da suke da ra'ayi a kai, sun kira zaɓen da mai kyau.
We congratulate the Pakistani people, first of all, for participating.
Muna masu taya ƙasar Pakistan murnar zaɓensu da ya gudana a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, domin an baiwa kowa damar zaɓar wanda yake so. Hakika zaɓe ne da aka yi na takara jam'iyyu daban-daban, sannan a shirye muke da mai aiki da gwamnatin ƙasar idan an samar duk wanda 'yan ƙasar suka zaɓa.
It's formed that the people of Pakistan
Ina da tabbacin cewa ba za ta taɓa goyon bayan irin wannan zaɓen a ƙasar Amurka ba. A datsa damar shiga yanar gizo, satar akwatin zaɓe, maguɗi, hana 'yan ƙasa zaɓar abin da suke so, sannan kuma a jibge dubunnan sojoji wajen ƙidaya. Kai kana jin wannan kasan da hannun ƙasar Amurka a cikin wannan lamari. Bugu da ƙari, su suka sa aka rufe waɗanda 'yan ƙasar suka fi so a gidan yari na tsawon shekaru 12, wasu ma 14. Sannan kuma akwai wasu jam'iyyun da ke kukan cewa an yi maguɗi. Amurka ba ta yi komai a kai ba. Jam'iyyar da Amurkan ke goyon baya ta sojoji ita ta yi maguɗin. Sannan kuma Amurka ta ce a ba su su bincike, ta ya za a yi wanda ya magudi ya bincike kansa? Ita kuma wannan jam'iyyar da ta yi magudi da aka ce ta yi bincike ta nuna cewa ba wani bincike da za ta yi, domin a yi zaɓe ne aka yi na 'yanci. Kalaman ƙasar Amurka dai akan wannan zaɓe shi ya tona asirinsu akan ra'ayin da suke da shi a ƙasar Pakistan. A koda yaushe suna goyon bayan sojojin saboda su ci gaba da juya ƙasar Pakistan, su kuma su ringa musu abin da suke so. Hatta ƙungiyar Tarayyar Turai ba ta goyon bayan wannan zaɓe, domin ga abin da suka faɗi. Muna masu kai da zaɓen ƙasar Pakistan kan rashin 'yanci a filin zaɓe da kuma rashin 'yancin shiga yanar gizo da kuma zarge-zargen ma'aikatan zaɓe da ake kan batun wasu sun yi maguɗi. Kowai babu, sojojin ƙasar Pakistan su suka yi maguɗi a wannan zaɓe, kuma Amurka wai ta ce ya yi kyau. Kana jin wannan kasancewa suna da hannu a wajen yin komai. Ba ma kamar idan aka duba kalaman da suka yi akan zaɓen ƙasar Bangladesh. Duk da cewa wancan zaɓen ba a daƙile damar shiga yanar gizo ba, ba a yi zarge-zargen maguɗi ba, amma cewa suka yi babu adalci a cikinsa. Sun ce suna masu kaico da hana wasu jam'iyyu taka rawa a cikin zaɓen na ƙasar Bangladesh kenan. A haka zaɓen ƙasar Bangladesh babu kyau, amma kuma na ƙasar Pakistan ya yi kyau. Na ƙasar Pakistan ya bayyana ƙiri-ƙiri an hana jam'iyyar da take goyon bayan Imran Khan taka rawa a cikin zaɓen. An hana su nuna alamar jam'iyyarsu a wajen zaɓe. Wannan zaɓe za a iya cewa kawai jam'iyya ɗaya ta yi shi. Kawai da an ɓata takardu ne da lokacin 'yan ƙasa. Hakika ƙasar Amurka na goyon bayan sojojin ƙasar ne domin su ci gaba da gudanar da ƙazaman ayyukansu a yankin. Ga kuma abin da Imran Khan ya ce game da haɗakarsu da ƙasar Amurka.
Only reason we suffered so much.
Babban dalilin da yasa har yanzu muke cikin wahala shine ƙawancenmu da ƙasar Amurka da kuma haɗin gwiwar soji na nuna adawa ga ƙasar Afghanistan, kuma an sha kawo hari tun daga ƙasar Amurka zuwa ƙasar Pakistan, sannan kuma a ce wannan ƙawance ne? Hakika ƙasar Amurka ta cika babbar annoba a duniya. Kowane tashin hankali, kowace rigima, kowace rashin zaman lafiya da hannunsa a ciki a faɗin duniya. A yanzu kuma bari mu magana kan cutar kansa, wadda muka fi sani da ciwon daji a Hausance. Cuta mafi haɗari da ke kan gaba wajen jawo mace-mace a faɗin duniya. Kimanin mutane miliyan 10 ne suka mutu a shekarar 2020 kawai. Cutar da babban annoba ce ga duniya. Na tsawon shekaru manyan likitoci na iya ƙoƙarin su wajen samar da maganin da zai yaƙi da cutar ta kansa. A wannan lokaci kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce masana kimiyyar ƙasarsa na gab da samar da maganin da zai yaƙi da wannan cuta. Ya ƙara da cewa nan ba da ɗan jimawa ba maganin zai isa hannun duk wanda ke ɗauke da cutar. Amma kuma akwai su tambayoyi guda uku da mutane suka fi yaɗa tsakanin dangane da wannan cuta. Na farko dai, shin lallai ƙasar Rasha za ta iya samar da maganin wannan cuta? Sannan kuma wace ƙasa ce ke gogayya da ita wajen samar da maganin? Bugu da ƙari, me yasa har yanzu an gaza magance ko kuma ce an gaza yaƙi da wannan cuta ta kansa? Waɗannan su ne tambayoyi guda uku da suka baibaye zukatan mutane a faɗin duniya.
Добавлю также, что мы в
Muna gab da samar da maganin cutar kansa wanda muke kira da cancer vaccine, rigakafi da zai yaƙi da cutar. Wani sabon ƙarni na magunguna, kuma ina fatan za su yi aiki yadda ya kamata. Tabbas akwai sabbin bincike da muke yi a yanzu, kuma muna masu mayar da hankali a kansu domin ya amfane mu a nan gaba. Shugaba Putin dai bai fayyace kowace irin kansar ce wannan magani yake ba, domin kansa kala-kala ce. Mafi yawancin kansar da suka fi jawo kisa su ne kansar huhu, hanji da dubura, ciki, anta da nono.
Ba ga maza ba ga mata ba, kai hatta ƙananan yara wannan cuta bata ƙyale ba. Domin rahoton da aka samu dangane da kamuwar wannan cuta duk kusan ɗaya ne tsakanin maza da mata a shekarar 2020. Cutar ta kama maza miliyan 9.300, mata miliyan 8.800, ƙananan yara kuma sama da 400,000. Hakika ta kasance babban annoba ga duniya, amma ko me yasa har yanzu babu maganin wannan cuta? Saboda ta kasance cuta mai rikitarwa sosai. Kowace irin cutar kansa dai tana faruwa ne daga fitar ƙari, kuma kowace iri akwai inda take fitar da nata ƙarin. Shi yasa ba lallai ba ne maganin da yayi akan wata yayi aiki akan wata. Maganin da ake da shi a yanzu baya kashe cutar gabaki ɗaya, kuma an samu ya kashe ta gabaki ɗaya, akwai yiwuwar ya ƙara dawowa. Mafi sauƙi shine a ganta tun tana dabo kafin ta girma. Rigakafin da ake da shi zai iya kashe cutar gabaki ɗaya tare da rage barazanar dawowarta. Sannan kuma ƙasar Rasha ba ita kaɗai bace akan layin samar da wannan magani. Manyan likitocin ƙasar Birtaniya sun ɗauki tsawon shekaru suna aiki tukuru wajen samar da maganinta. To Allah Ubangiji ka mana tsari da miyagun kaddarori, sannan ka mana katanga ƙarfe da wannan cuta ta kansa, masu ɗauke da ita kuma Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Amin. Yanzu kun bara mu dawo nan gida Najeriya, ƙasar da ke fama da tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashin kayayyakin abinci da kuma rashin tsaro. A yanzu kuma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya umarci mai bashi shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da Sufeto Jan na 'yan sanda Kayode Egbetokun da shugaban hukumar farin kaya wato DSS Yusuf Bichi da su yi aiki da gwamnonin jihohi wajen bin diddigin masu ɓoye kayan abinci a gidajensu ko kuma a ce a store. Najeriya dai na fama da hauhawar farashin kayayyakin abinci sakamakon cire tallafin mai da kuma rashin tsaro da dai sauransu. A wani mataki na yaƙi da wannan abubuwa, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya shawarci shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da ya umarci gwamnonin jihohi su haɗa kai da hukumomin tsaro wajen zakulo duk wani mai ɓoye kayan abinci. A wannan lokaci ne 'yan Najeriya ke matuƙar buƙatar a fito da kayan hatsi domin su iya sarrafa farashinsu da kuma samun abin da za a kai baka. 'Yan kasuwa masu sai da hatsi sun matuƙar shagaltuwa da tara kayan abinci a cikin su, to sai ya yi tsada a fito da shi a siyar. Kuma hakan shi ke ƙara jefa 'yan Najeriya cikin mummunan hali. A gaskiya dai wata muguntan ma tsakaninmu take faruwa. Hakika wasu azzaluman na cikinmu. Su ne ke ƙara wa kayan abincin nan farashi yadda suka ga dama domin su ci riba. Manya daga cikinsu kuma su ɓoye kayan abincin a cikin su, to sai ya yi tsada a fito da shi a sayar, kuma hakan zalunci ne, zalunta al'umma ne. Don haka a yanzu gwamnatin Najeriya ta yanke hukunci. Hukumomin tsaro za su haɗa kai da gwamnatin jihohi domin tabbatar da cafke duk wanda aka samu da irin wannan hali, saboda su ne manyan azzaluma. Sannan kuma Tinubu ya umarci da a fitar da kayan hatsin gwamnati da za a raba wa jama'a don ya rage musu raɗaɗin da suke ciki. Bugu da ƙari, saboda irin matsalar da Najeriya ke ciki, an hana shigo da duk wani irin kayan abinci daga ƙasashen ƙetare, saboda sun ce Najeriya tana da ƙarfin da za ta iya ciyar da kanta. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Masu kallo na duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran mu? Haɗu da ku a ƙasa comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzaya zuwa Play Store. Masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.